Za mu fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Rasmus Højlund, ana sa ran zai dawo fafata wasa a wasan da ƙungiyar tasa za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a filin wasa na Old Trafford a ranar Asabar mai zuwa. Dan wasan dai ya shafe makonni 2 yana sakamakon jinya da ya ji, kuma bai buga wasannin da ƙungiyar ta rashin nasara da ƙungiyar Fulham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba a jere. Har ila bai buga wasan da ƙungiyar ta doke Nottingham Forest da ci 1 mai ban haushi ba a gasar cin kofin ƙalubale na FA Cup. Sai dai ana sa ran a wannan ƙarshen satin dan wasan da zai dawo domin ya ci gaba da fafata wasa. Dan wasan da shine lashe gwarzon ɗan wasa a gasar Premier na watan Fabrairun da ya gabata. Dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Pedri, ana sa ran ba zai sake buga wasa ba a wannan kakar sakamakon ciwo da ya ji, kuma wataƙila ma dan wasan ba zai wakilci ƙasar Spaniya ba a gasar cin kofin nahiyar Turai da za a fafata a ƙarshen wannan kakar a ƙasar Jamus. Dan wasan dai ya ji ciwo ne a wasan da ƙasar ƙungiyarsa ta Barcelona ta fafata a ƙarshen mako, kuma likitoci sun tabbatar da cewa dan wasan akwai buƙatar ya samu hutu idan har ana buƙatar ko kuma ana fatan ya wakilci ƙasar Spaniya a gasar cin kofin nahiyar Turai da za a fafata a watan Yuli na wannan shekarar da muke ciki. Dan wasa Kylian Mbappe kuma a daren jiya ya kare ko kuma ya kafa tarihin dan wasa da zira ƙwallaye 46 a gasar cin kofin zakarun Turai cikin wasanni guda 68 da ya fafata a jiya a wasan da ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain ta doke Real Sociedad da ci 2-1 a gasar ta Champions ta zakarun Turai a daren Talata. Kuma kawo yanzu dan wasan ya zira ƙwallaye guda 46 a gasar cin kofin zakarun Turai. Dan wasan da ya fi kowane dan wasa zira ƙwallo a raga a gasar shine dan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ya zira ƙwallaye guda 140 a cikin wasanni guda 183, kuma sai kuma mai binsa wato Lionel Messi, wanda zira ƙwallaye guda 129 cikin wasanni guda 168, sai kuma na ukun su wato Robert Lewandowski, wanda ya zira ƙwallaye guda 93 cikin wasanni guda 117, sai kuma dan wasa wato Karim Benzema, wanda ya zira ƙwallaye guda 90 cikin wasanni 152, sai kuma dan wasa tsohon dan wasan Real Madrid wato Raul, wanda ya zira ƙwallaye 71 cikin wasanni 142, sai kuma dan wasa Ruud van Nistelrooy, tsohon dan wasan Real Madrid da Manchester United, wanda ya zira ƙwallaye guda 56 cikin wasanni 76, sai kuma dan wasa Thomas Muller, wanda ya zira ƙwallaye 54 cikin wasanni 149, sai kuma dan wasa Thierry Henry, tsohon dan wasan Arsenal da Barcelona, wanda ya zira ƙwallaye guda 50 cikin wasanni 112. A wasannin da aka fafata na kofin zakarun Turai dai a jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta doke Lazio da ci 3-0. Wasan farko Lazio ce ta samu nasara da ci 1 mai ban haushi, hakan ya sa yanzu Bayern Munich ta samu nasara da ci 3-1 idan aka haɗe wasannin guda biyu. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, wadda ta sha kashi har gida hannun Paris Saint-Germain da ci 2-1. Wasan farko Paris Saint-Germain ce ta samu nasara da ci 2-0. Kawo yanzu ne aka haɗe wasannin, Paris Saint-Germain ta samu nasara da ci 4-1. Sai kuma wasannin da za a fafata a yau, Manchester City ce za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen ta ƙasar Denmark a filin wasa na Etihad, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig zai ta tattake ƙasar Spaniya domin ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.